Kun taɓa jin labarin wani gyatsan da ya kashe dubbai? To yau Mamakiyar Tarihi ya kwashe mu ya tafi da mu ƙasar Cameroon zuwa wani rafin su da ake kira Lake Nyos. August 22nd, 1986, wani bawan Allah mai suna Ephraim ya tashi daga bacci. Sassafe irin rana ya fito kenan. Gaba ɗaya kawai Ephraim ya fahimci akwai matsala fa. Da farko tukunnan bai gane wa jikin shi ba, baya jin kuzari, baya jin daɗin jikin shi. Gaba ɗaya ya ji shi a ruɗe, a firgice, hankalin shi a tashe. Sai ya ce kai, bari ya je ya duba yaran shi ko lafiya. Kwatsam kawai sai ya tuno tabbas jiya da daddare ya ji wani irin ƙara hakan nan, amma kuma bayan nan baya iya tuna komai, ga kuma dai halin firgicin da yake ciki. Sai ya yi tunani, to ko dai wannan tsawon da ya ji ɗin ruwan sama ne. Sai ya leƙa ta window ya ga wayam ko ina a bushe, babu ɗigon ruwan sama ko ɗaya da aka yi. Ya tashi yana ƙoƙarin ya tafi ɗakin yaran shi, kawai sai ya ƙafafun shi sun tattara shi sun kai shi waje. Kawai ya fita ya fara tafiya. To sanyin safiya kan ai zaka ɗan ji ƙaran dai dabbobi dai, alamun motsi dai hakan nan. To hatta kukan sauro nan bai ji ba, bare kukuruku ɗin kaji ko kukan dabbobi, tsit shiru kuke ji yadda kuka san an yi shara. Yana tafiya yana gudu, yana tafiya yana gudu, bai ma san inda zai je ba. Kawai sai ya ji wata mata a can gefe ta kurma ihu. Kawai hankalin shi ya koma kanta, ya fara gudu ya je ya ga menene ya faru. Mata tana ihu, tana yaga kayan jikinta, tana ihu, tana ihu. A'a, yana dosowa inda take yana tafiya sai ya ga a'a, alamun dai ga abubuwa dai a ƙasa, amma shi hankalin shi ma bai je wurin ba. Sai da ya zo kusa da inda matan take ya ga tana yaga kayanta, tana ihu, tana kallon ƙasa. Kawai sai ta sauka ƙasa, irin ta zube a ƙasa ɗin nan, ta riƙo hannun mutum. To lokacin ne ƙwaƙwalwar Ephraim ta gaya mishi cewa fa wannan abubuwan da yake gani a ƙasa ɗin mutane ne fa ashe. Ya dudduba dudduba ya ga mutane da dabbobi ne, shi gaba ɗaya ma hankalin shi bai gaya mishi ba sai a lokacin. Sai ya duba su da kyau ya ce to wannan bacci ne ya kwashe su a ƙasa haka kuma? Ya duba su da kyau sai ya ga jini a hancinsu da bakinsu. Kuma dai babu dai yanda za a ce mutum mai rai ya yi irin wannan kwanciyar. Da nan ne dai ya gane cewa duka a mace suke. Mata tana ta ihu, ya ga tsayuwan shi a wurin babu amfani tunda babu irin taimakon da zai iya mata a lokacin. Kawai sai ya juya ya gudu, shi ma kuma ga halin da yake ciki, yana gudu, yana gudu, yana gudu. Sai ya ce yau abin da za a yi, bari ya tafi ɗayan garin. Dama kun san na ce muku Lake Nyos ne ko? To Lake Nyos ɗin akwai garin da yake saman Lake Nyos ɗin wanda ake cewa Upper Nyos, inda Ephraim yake da gida family ɗin shi kenan, da kuma akwai ɗan sauran mutane da a sama amma ba su da yawa, ba su kai ɗan Lower Nyos yawa ba. Lower Nyos kuma yana ƙarƙashin Lake Nyos ɗin ne. To nan ne da irin jam packed da mutane, very populated, ko ina da ina, irin ga gida, ga gida, ga gida, ga gida ɗin nan, ko yaushe dai very lively hakan nan wurin. Ya gudu, ya gudu, yana dosan garin Lower Nyos ɗin, yana dosan garin, yana dosan garin, shiru shiru shiru, ba alamun mutum, shiru kake ji.
Sales a Wolf Bonanza, discount o'clock, garaɓasa duka dai Aunty Lash ta kawo muku Elite Hair Serum tana Bonanza ɗin shi. Wai menene ma Elite Hair Serum ɗin nan?
Da farko dai tukunna aka tsuma shi a cikin fenugreek, henna, neem, aloe vera, black seed, cloves, amla da kuma many other beneficial leaves, powders and seeds.
Bayan da ya gama tsumuwa sai kuma aka nemi Moroccan argan oil, jojoba oil, vitamin E oil, castor oil, carrot oil, avocado oil, almond oil, sesame seed oil duka aka haɗa.
Aka samu Elite Hair Serum. Tested and trusted ne, ga reviews na waɗanda suka yi amfani da wannan man. Kar ku bari wannan dama ya wuce ku fa. Sai da ya zo daidai tsakiyar garin, ko ina ya duba gawawwaki ne a ƙasa, da na mutane da na dabbobi, na mutane da na dabbobi. Sai da ya zo gidan farko da ya gani, ya buɗe ƙofa ya shiga. Ya ga mata tana zaune ga masara a hannunta. Obviously tana cikin cin masaran nan ne mutuwa ya same ta a wurin. Ya ɗan leƙa cikin gida ya ga kowa a mace ne a gidan. Sai da ya fito tukunna hankali ya sake shigowa ƙwaƙwalwan shi, ya ga fa ashe mutanen ma sun fi ma yanda yake tunani yawa. Don ga wannan akan mashin ɗin shi yana tsaye ne ko yana zaune zan ce a mace. Ga wannan yana zaune yana sauraron rediyon shi, shi ma a mace. Ga wannan matan can da ɗanta suna kwance a ƙasa a mace. Kuma sai ya lura ya ga da yawansu it's either ko sun cire kayan jikinsu gaba ɗaya ko kuma suna ƙoƙarin cire kayansu ne sanda mutuwan ya same su. Ya rasa ya zai, ya rasa me yake faruwa ne. Can kawai sai ya ji mutane suna gudu, ya juya ya ga baba da ɗanshi suna gudu gudu gudu, suna running towards him kenan. Ya tsaya yana kallon su, da suka matso kusa sai ya ga ina fa ba ma shi suke kallo ba, ba ma ta shi suke yi ba, su ɗin ma kansu kamar sun gama ruɗewa, ba su ma san inda suke gudu za su je ba. Sai suka zo suka gudu suka wuce shi, shi bai ma tsaya ma ya ƙoƙarin ya tsayar da su ko ya ce musu wani abu ba. Da ya wuce su, da suka wuce shi sorry, sai ya juya irin yana kallon su suna gudu. Kawai sai wani memory ya faɗo mishi na lokacin shi ma yana ɗan ƙarami, ga kakan shi yana ba shi labari. Wai tun fil azal ne, zamanin kakannin kakanni, wanda suka zo suka fara zama a garin Nyos ɗin nan.
Wai shugabansu ya ce, no sorry, su suka ce wa shugabansu suna so ya tsallaka da su wannan rafin Nyos, suna so su je other side ɗin. Sai shugaba ya ce, to shikenan, ku biyo ni. Sai mai shugaba ya yi? Sai Annabi Musa style ya raba lake ɗin wai gida biyu, ya carving musu path a daidai tsakiyar lake ɗin. Shikenan sai shugaba ya yi gaba, sauran mutanen shi suna biye da shi a baya. Suna tafiya, suna tafiya, sun yi nisa har sun kai kusan tsakiyar lake ɗin. Wai kawai sai wani sauro ya zo ya ƙoƙarin shiga kunnen shugaban nasu. Ya yi haka zai irin kaɗe sauron, hankalin shi ya koma kan sauron, kawai sai da yake ya zama distracted. Kawai wai sai wannan ɗin ya dawo ya rufe su, ruwan lake ɗin ya dawo ya rufe su gaba ɗaya, shikenan suka mutu gaba ɗaya. So wai spirits ɗin waɗannan mutanen, rayukan wannan mutanen ne suka dawo evil spirits, sai ya zama sun addabi mutanen Nyos gaba ɗaya, both upper da lower Nyos, amma musamman ma lower Nyos ɗin an fi addaban su, an fi like hunting ɗinsu. So shi yasa shi Ephraim da ya tashi sai ya je ba ma a upper Nyos ɗin kaɗai ya je ya gina gidan shi ba, a cliff ya samu, wato irin, I don't know me cliff da Hausa. Cliff da ya samu can sama ya haura ya gina gidan shi a wurin. So a can suke zaune shi da familin shi. To a dalilin ma zaman su can saman ne ya sa Allah ya tsare su, su ba su shaƙi wannan gyatsan ba. Bari zan ba ku labarin da mai gyatsan nan gaba. So shi yasa alhamdulillah da Ephraim da family shi gaba ɗaya duka suka yi surviving. To anyways, they back to Ephraim. Ya fita ya ci gaba da gudu, ya ci gaba da gudu, ya ci gaba da gudu, ya sake ganin wani gida. Har ya yi haka zai buɗe ƙofa, kawai sai ga ƙofan ya buɗe da kanshi. Sai ga wani bawan Allah kuma mai suna Joseph. Yana kallon shi, Ephraim yana kallon Joseph. Shi kuma Joseph ashe idon shi biyu sanda aka yi wannan tsawon ko ƙaran ne zan ce. Sai ya ji mutane an fara ihu a waje, commotion, hauka hauka, ya rasa me yake faruwa, amma kuma sai ya ji 'yar shi a ɗaki ta fara wani irin numfashin tashin hankali haka. Ya tashi da sauri bari ya je ya ga halin me 'yar shi take ciki, kawai ya faɗi ya sume a wurin. To lokacin ma wai ya tashi fa kenan, duk jikin shi ya kukkuje daga tsabin irin faɗuwan da ya yi ɗin. Sai ya tuna kai bai fa san halin da 'yar shi take ciki ba, ya ɗaga kai ya ɗaura hannu akan 'yar shi, ina ya kan ta riga ta mutu. To shi ma lokacin yana cikin wannan ruɗani da tashin hankalin ne sanda Ephraim ya shigo. To kawai sai suka yi zululu, wannan yana kallon wannan, wannan yana kallon wannan, suka yi zugu. Suka yi minti kusan nawa suna tsaye, wannan yana kallon wannan, wannan yana kallon wannan, duka akwai magana a ciki a bakin su, a ƙwaƙwalwansu, kai jikinsu gaba ɗaya cike yake da magana, amma suka gagara buɗe baki su faɗa wa junansu wani abu. Kawai daga ƙarshe suka miƙa wa juna hannu suka yi musafaha. Ephraim ya fita ya ci gaba da gudu, Joseph shi ma ya fita zai bi shi a guje. Sai ya ce to me amfanin yanzu bin Ephraim ɗin da zai yi, tunda shi ma Ephraim ai bai san inda zai je ba, dukkansu a ruɗe suke. Sai ya ce shi yana ga bari ya je ya nemo musu taimako. Sai ya kaɗa mashin ɗin shi ya hau ya fara tafiya, ya je wani gari can mai nisa. Da ya isa garin ya je ya fara musu bayani, duk da ƙyar da ƙyar da ƙyar ya samu maganan ya fito. To zuwa ma dai maganan ya fito bai iya ya yi making sense ba, bai iya ya gaya musu maganan da hankali zai kama ba. Suka tsaya suna kallon, suka ce to wannan ƙila yana da taɓin hankali ne ko kuma ya je ya sha wani giyan shi ya bugu ne, ba dai wanda ya kula shi. Babu yanda zai yi, so dole haka ya kama hanyar shi ya tafi, shi Joseph ɗin. To sai washe gari dai da safe aka dai deciding bari dai a tura wasu mutane daga ƙauyen a ɗan musu kara, kar a ce wani ya zo tun daga wancan garin ya zo ya yi magana, ko da ma mahaukaci ne ya zama ba wanda ya saurare su. Suka kama hanya suka tafi. Suna isowa daga azin suka gani ra'ayul aini da gaske ne duk abin da Joseph ya gaya musu. Ai kafin ku ce mai na labari ya baza ko ina a Cameroon, aka yi maza aka fara kawo ɗauki. To da labari ya baza Cameroon, daga aka ya baza West Africa, ya baza Africa, ya baza duniya gaba ɗaya, har labari ya kai ƙasashen Turai. To can a America akwai wasu Turawa guda biyu. Ɗayan ya kunna TV yana kallo, ya ji labarin abin da ya faru a Cameroon, ya ce inna lillahi, ya san abin da ya faru. Sai ya maza ya kira wani abokin shi ya ce da Allah a haɗa mishi ticket na shi na tafiya Cameroon, yana so ya tafi yanzu yanzu, maza maza, emergency. Aka haɗa mishi, ya haɗu da ɗayan abokin shi, suka kama hanyar suka wuce. By the time suka isa Nyos, lokacin har irin 'yan no ba 'yan sanda ba ne, military army, 'yan sojoji sun haƙa manya-manyan ramuka, ana ta bizne mutane, ana ta bizne mutane, ana ta bizne, sai kuma wani of course ramin da ba ana bizne dabbobi.
Suka samu mutane suna nan suna ta magana, rumor kala kala. Wasu su ce ai politicians ne, 'yan siyasa ne suka yi yanda za su yi dai suka karkashe mutanen opposition ɗinsu so that ba za su samu votes ba. Wasu su ce ai mayu ne, wasu su ce aljanu ne, wasu su ce ai wani evil spirits ɗin ne. Su da Turawan ne ba su tsaya sauraron su ba, suka wuce zuwa Lake Nyos ɗin. Ɗayan ya ce yana tunanin ya san abin da ya faru, saboda a ce shekara 2 kafin faruwan wannan, wani wuri mai ɗan nisa, amma ba nisa sosai ba, still a Cameroon ɗin, wani Lake Manos shi kuma sunan shi. Kawai dai wani abu ya faru a wannan lake ɗin, ya ɗan girgiza haka, wasu fumes suka fito daga ciki, ko kuma in ce gases ya fito daga cikin lake ɗin, sai mutane 37 suka mutu a wannan ƙauyen. To lokacin su wannan Turawan suka je suka yi bincike, suka gane abin da ya faru, suka faɗa wa mutane, amma ba ma wanda ya tsaya ɗaukan su seriously. Ina ga hadda saboda maybe an Africans ne suka mutu sai sa, amma inda a ce kila wasu Turawa ne suka mutu da an ɗauki abin seriously. Da suka dawo suka sake gwadawa, suka yi bincike binciken su dai da aune aunen su a lake ɗin, suka gane cewa tabbas abin da ya faru shine ashe wannan Lake Nyos ɗin crater lake ne. Crater lake kuma daman irin da akwai volcano ne a wurin, volcano ya erupting, aka samu wannan ramin, so sai ruwa ya zo ya cika ramin eventually, so sai zama still akwai gases, especially ma carbon dioxide that was trapped a ƙarƙashin lake ɗin. So su ba su sani ba 'yan ƙauyen. So during the night ana kyautata zaton wannan cliff ɗin da yake kusa da Lake Nyos ɗin ne wani abu da ya faru sai ya zama kamar ya rushe, sai abun da ya rushe ɗin ya shige cikin lake ɗin. To da yake yana da yawa kuma yana da nauyi, sai ya yi disturbing floor ɗin lake ɗin, sai ya zama duk wannan carbon dioxide ɗin da yake kwance a ƙasa ɗin ya fito fu hakan nan, sai ya yi creating wani babban cloud. So wannan cloud ɗin ya tafi ƙasa. Of course akwai wanda ya haura sama ma, amma wanda ya tafi ƙasa ɗin ya fi yawa. So shi yasa mutanen Lake Lower Nyos suka fi mutuwa sosai akan mutanen Upper Nyos, saboda suka ma by the time iskan ya hau ya same su sosai ya ɗan rage ƙarfi. Su wanda da suke ta ƙasan ne suka fi shan wahala. Kuma ba ma mutanen Nyos bane kaɗai suka mutu, akwai ƙauyuka da yawa surrounding wannan Lake Nyos ɗin, duka su ma sun mutu. Aƙalla dai an ce mutum 1,700 ne suka rasa ransu, dabbobi kuma 3,500. Amma when that's just the official record, mun riga mun san like so da government sukan ɗan rage number abun da ya faru, like su rage the actual number, so kowa dai ya san nambobin sun fi haka, kawai dai sun faɗa ne. 'Yan ƙasan Cameroon dai har yau ba su gama farfadowa daga effect ɗin wannan abun da ya faru da su ba, amma dai alhamdulillah government ɗinsu ta ɗauki measures na hana faruwa haka again, in that sun ɗauki pipes haka sun yi installing a ƙasa, sai suka fito da shi sama, yanda irin in lake ɗin yana buƙatar numfashi zai iya numfashi, ba wai ya zama kamar da gaba ɗaya gases ɗin were trapped a ƙasa ba. Sannan kuma aka sa musu alarm ma wanda yana detecting carbon dioxide levels ɗin da suke ƙarƙashin lake ɗin. In levels ɗin sun yawa zai alarm, sai mutane su samu su gudu. Ya gyatsan da Lake Nyos ya kenan da ya sanadiyan ran mutane da dabbobi dubbai. Masu son sayan Elite Hair Serum a Bonanza Price kuma za ku iya tura saƙo zuwa number ɗin WhatsApp da ke kan profile ɗina, ko kuma za ku iya tura saƙonnin DM ta Instagram ɗin Aunty Lash. Sai mun haɗu a wani Mamakis Tarihi Labari next time insha Allah. Bye.